Ka tashi ka yi nafila cikin dare, ka kai kukanka ga Allah, ka ce ya Ubangiji, cikin zuri'arka akwai wanda ya kangare, Allah ya shirya maka da shi. Ka nemi malamai su masa addu'a, a ba shi addu'o'i ya sha, duk fatan Allah ya shirya da shi. Amma ka ce da tsanani za ka shirya da mutum, ba za ka iya shirya da shi ba, ba za ka iya shirya da kowa ba sai Allah subhanahu wata'ala. Shi sa kowace a cikin sallar mu muke cewa ihdina sirat al-mustaqim, ihdina as-sirata al-mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Yan uwa masu girma, Allah yana cewa wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Masu imani suna cewa ba za mu kasance mun shirya ba sai idan Allah ya shiryar da mu. Kuma Allah maɗaukaki yana cewa cikin suratul Muddathir, wa ma yadhkuruna wa idza an yasha Allah. Mutane ba za su faɗaka su fahimci gaskiya su gane ta ba sai Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya yarda. Ko masu wa'azi, annabawa da masu wa'azi, abin da Allah ya ce musu kawai, wa ma ala rusuli illa balagul mubin. Naku isarwa ne, ku dai ku tallata addinin musulunci, ku fahimtar da mutane yadda musulunci yake, saura kuma sai ku bar ma Allah. Allah shine mai gyara zuciya, ko masu nuna hanya ne. Allah maɗaukaki ba mu uslubi mai kyau na isar da saƙon Allah. Yan uwa masu girma, wajen samu, idan kana neman wani abu, ba za ka same shi yadda kake so ba ne, za ka same shi ne yadda Allah subhanahu wa ta'ala ga dama ya baka. Allah ya faɗi wannan a cikin suratul Isra'i aya ta 18, cewa idan ka tashi kana neman abu, ba wai za ka same shi yadda kake so ba ne, za ka same shi ne yadda Allah yake so. Saboda haka idan ka tashi kana neman wani abu na dukiya ko na jari ko wani abu, karkata da hankalinka ka ce kana son ka samu yadda kake so. Ka kwana da sanin ba za ka samu yadda kake so ba, za ka samu yadda Allah yake so ne. Wani lokacin Allah zai baka fiye da ma yadda ka ce kana so, wani lokacin Allah zai baka ƙasa da yadda ka ce kana so. Saboda haka a bar mashi'a ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shine abin da ya so yake faruwa. Yan uwa masu girma, a Ubangiji maɗaukaki yana cewa kada ka yi niyyar yin wani abu sai ka ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Musulmi duk maganar da zai yi fil mustaqbal akan za a haɗu a gaba, ko minti 5 ne nan gaba, ka ce in Allah ya yarda. Kar ka yi magana akan za ka yi wani abu baka ce in Allah ya yarda ba. Ubangiji yana gaya mana cikin suratul Kahfi aya ta 14, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. A gani, kar ka ce zan yi abu kaza gobe sai ka ce in Allah ya yarda. Wadhkur rabbaka idza nasita, in ka tuna daga baya baka faɗa ba, ka faɗa. Malamai suka ce ko a wasiƙa ne za ka rubuta, ka dinga sa insha Allah. Komi ka sai insha Allah, za mu haɗu insha Allah, zan zo insha Allah, zan baka insha Allah, zan je insha Allah. Kar mu manta da wannan, mu koya ma matanmu da 'ya'yanmu matsayin mashi'a ta Allah subhanahu wata'ala. Wanda haka duk abin da za ka yi ka ce insha Allah, duk abin da aka shirya a ce insha Allah. Wannan yana daga cikin haƙuƙuwan Allah subhanahu wata'ala a kan sha'ani na mashi'a. Ka lura da mu'amalarka yau da gobe, ka gani akan me kake cewa insha Allah. Abu nawa kai a yau wanda kawai ka ce za mu haɗu, za mu haɗu bayan sallar juma'a, baka ce insha Allah ba. To yanzu da ka tuna ka ce insha Allah.
Yanzu da ka tuna ka ce insha Allahu. Saboda haka yan uwa, duk abin da za ka yi sai ka ce insha Allahu. Abu na ƙarshe, muna da irin matsala ne da inverter ɗin. Abu na ƙarshe shine idan ka ga abun farin ciki ka ce masha Allahu. Duk abin da ka ga ya faru na alkhairi ka ce masha Allahu, haka Allah ya so. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah subhanahu ta'ala yake so shine zai faru, abinda Allah maɗaukaki baya so ba zai faru ba. Ka dinga danganta mashi'a ga Allah subhanahu wata'ala. Komai sai Allah ya so, komai sai Allah ya yarda. Da yawa muna harkokinmu ba ma cewa insha Allah. Idan kana cewa insha Allahu, to abun zai dinga samun albarka. Idan ka ga abun albarka a tare da kai, ka ce masha Allah. Kai ne kai, wani ne ya yi, gwamnati ce ta yi, al'umma ce ta yi, ka ce masha Allah. Ka san wata gada a unguwarku wanda ba ta da kyau, ka kwan biyu baka je gida ba, kana zuwa sai ga an gyara gadan nan, abinda za ka fara cewa shine masha Allah. To gadan za ta yi albarka, insha Allah za ta yi albarka. Makaranta ce ga an gina, gwamnati ce ko mutanen unguwa, dama ana buƙatar makaranta, ka ce masha Allah. Wata rijiya ce ana wahalar ruwa unguwa, aka samu wani bawan Allah ya zo yi bohol, sai ka ce masha Allah. Ta ma haka ake yi. Idan kana niyan za ka yi abu a gaba, ka ce insha Allah. Idan ka ga wani abun alkhairi ya faru, ko a kanka, ko a kan ɗan uwanka, ko a kan al'ummaka, ko a ina ka ga abun alkhairi ya sauka, ka ce masha Allah. Jama'a, wannan shine abin da ya shafi wato imani na musulunci. Da aka musaba da wannan, komai ya faru mu ce insha Allahu, komai ya faru mu ce masha Allah. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu, Allah kuma ba mu ikon ɗabbaka wannan komai akan mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah sa mu dace. Za mu takaita saboda babu wuta. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace.